To kaji, yanzu yanzun nan muka samu wani sabon rahoto a dangane da 'yan bindigar ƙasar Najeriya, wato dai su Bello Turji Kacalla, a dangane da ta'addancin da suke aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya. Yau yau ɗin nan dai jami'an tsaron sojoji suka samu wata nasara ta cafke waɗansu waɗanda aka kama da tarin makamai mugga waɗanda suke da illatarwa. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da yanayin yadda ƙasar Nijar ta daɗe tana kau da kanta daga zargin ganin cewa Najeriya za ta iya zarginta da cewar tana aiwatar da ta'addanci a dangane da irin abubuwan da suke faruwa. Sai dai kuma babban abin da zai baka mamaki, dukkanin 'yan ta'addan da aka kama sun fito ne daga cikin ƙasar Nijar ɗin ya zuwa Najeriya, ya zuwa jihar ta Zamfara. Yayin da jami'an tsaron sojojin Najeriya da kuma DSS suka isa kan wannan mota da take zankare da makamai, wanda aka yi ittifaƙin makaman sun haura adadin tunani. Lalle babu shakka sun iske motar makaman ba tare da mutum ko ɗaya a ciki ba, wanda ya ba da tabbacin cewa hakikanin gaskiya su duka waɗanda suka ɗauko waɗannan makamai sun samu ficewa daga cikin motar da take zinkire da wannan makamai, wanda kuma dai ake ganin cewa daga ƙasar Nijar wannan mota ta taso, wanda aka tabbatar da cewa ta kawo 'yan ta'addan da ke yankin na Zamfara wannan karikite ne. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da inda ƙasar Nijar take zargin ƙasar Najeriya da cewa ita ce wacce take nema ta haddasa mata da ta'addanci. Sai a yau kuma muka hago tarin 'yan ta'addan, ko kuma mu ce tarin makamai da suka fito daga ƙasar Nijar, iyakar ƙasar Nijar da Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa kuma yankin Zamfara aka shiga da su, wanda kuma a wannan yanki a nan ne ake fama da 'yan ta'addan daji wanda suka hana dajikan sakat. Lalle babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ba da mutane mamaki, duba da yanayin yadda aka kama su da tarin bindigu kusan AK AK kirar AK-47 kusan guda tara, da kuma aka kama alburusai a hannayensu, wanda aka kama alburusai sama da guda 150. Sannan kuma akwai wani alburushi wanda shi kuma ba irin kowanne ba ne, aka kama guda tara. Hakika faruwar wannan lamarin ya ba da mamaki, sannan kuma da mashina a cikin motar, mashina boza-boza guda biyu. Wannan al'amari al'amari ne irin wanda sojawan Najeriya suka yi nasara a kan su kansu 'yan ta'addan tare da kuma masu safarar makaman a cikin ƙasar ta Najeriya. Da dama ba wannan ne karo na fari ba wanda sojojin Najeriya suke nasara a wannan lokaci, wanda sai dai kuma duk wanda ya ji wannan lamari yana cewa ta saura Bello Turji Kacalla, wato dai shi ma ya kuka da kan satin da in mun tuna ban manta ba, a kwanakin bayan nan ne kusan sati ɗaya da ya wuce aka tunkari Bello Turji Kacalla yayin da aka kusa nasarar cafke sa, sai dai kuma ya sha da ƙyar. Wasu daga cikin dakaransa sun rasa ransu a daidai lokacin da aka fafata yaƙi tsakanin sojojin Najeriya da su kansu 'yan ta'addan yaran Bello Turji, wanda har ta kai ta kawo aka kashe ɗan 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 uwansa a cikin wannan fafatawa da aka yi. Ba da bayan haka ne aka nemi Bello Turji ya yi ɓatan dabo a cikin dajin da yake Zamfara. Da babu shakka al'amarin ya matuƙar ba da mutane mamaki, sannan kuma ya kiɗima tunanin mutane, duba da yadda Bello Turji ya ɓace lokaci ɗaya. Sai ake tunanin kamar akwai wani abu da yake tare da Bello Turji. Da cewa kasancewar yadda aka ga Bello Turji, su kan sojojin Najeriya sun tunkare shi, ya ƙwalla ƙara da kururuwar neman 'yanci, wato dai shaƙar sabuwar iska irin ta 'yanci da ya an ce a raunane ya wannan ƙara kuma ya kuka, sannan ya kira waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suke tare suke akan cewa yana neman ɗauki. Tun daga wannan lokaci ba a sake ganin Bello Turji ba, kuma ba a ji ɗuriyarsa ba har kawo yau. Da kuma sojojin Najeriya sun shiga binciken Bello Turji a cikin dajin da yake Zamfaran wajen ganin cewa an kama shi, wato dai amma kuma har yanzu ba a kama shi ba, duk da kasancewar sojojin Najeriya sun ba da rahotannin cewa akwai rauni a jikin Bello Turji. Lalle babu shakka za mu iya cewa Bello Turji yanzu haka yana wajen jinya akan wannan farmaki da su kansu sojojin ƙasa Najeriya suka kai masa. Sai dai kuma fatan mu a daidai wannan lokaci, Bello Turji Allah Ubangiji ya sa rai ya halinsa, idan kuwa rai bai halinsa ba, Allah ya sa a yi nasarar kama Bello Turji Kacallan. Bello Turji Kacalla idan da lafiya lafiya ne. Hakika daga lokacin da kafafen sada a zumunta yaɗa labarai suka fara yaɗa labarai akan cewa an harbe shi, waɗansu kuma suke cewa ma ya mutu, waɗansu kuwa ca suke an kai mai hari har an ƙona rumbun ajiyarsa, wato wata makaranta da yake ajiye ajiyen kayan abinci irin wanda suke yo fashi a cikin garuruwa sane da makamansu, wanda sojojin Najeriya suka ƙona, sannan suka kashe ɗan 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 uwansa, sannan suka kashe kwamandojinsa guda bakwai. To fada ta ni lalle babu shakka Bello Turji ya fito ya yi bayani.
Da dai kasancewar har yanzu Bello Turji bai fito ya ce uffan ba a dangane da wannan lamari, shine yake tabbatar da faruwar hakan. Lai babu shakka Bello Turji bai saba jan baki ya shiru ba. Sai dai kuma a kwanakin bayan nan ne, kwana 2 da suka wuce, shi kansa shugaban jami'an sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa, ya fito ya ɗan waɗansu manyan bayanai wanda suka girgiza tunanin mutane. Lai babu shakka Christopher Musa ya fito ya yi bayani a dangane da irin ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar Najeriya, tare da tsokaci a dangane da gaskiyar sahihancin harin da aka kai wa Bello Turjin, da ya tabbatar da cewa wannan magana haka take, sannan kuma Bello Turji ya sha da kafafuwansa, da kuma haka ana ci gaba da neman Bello Turji. Sai dai sun samu wata sabuwar masaniya a dangane da Bello Turji, shugaban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, kan cewa yana neman sulhu, sannan kuma yana neman shawara a dangane da al'ummar ƙasa, wato shi Christopher Musa, akan cewa shin ya kamata a sulhunta da shahararren ɗan ta'addan da ya addaba wa ƙasa Najeriya, Bello Kacalla Turji, ko kuma dai bai kamata a daidaita da shi ba. Da wannan lokaci da ya fara neman shawara, babu wani mutum ɗaya da ya goyi bayan shi kansa Bello Kacalla Turji a dangane da irin ya fito a yi sulhu. Ana ganin cewa sulhu da Bello Turji abu ne wanda zai kawo babban cikas da kuma tsaiko a dangane da al'umma, bayan da ya kashe iyayen mutane, sannan ya kuma yi fyaɗe wa iyayen mutane, ya kuma yi fyaɗe wa ƙannan mutane, sannan kuma ya illata al'umma da dama, sannan kuma ya lalata dukiyar ƙasa ta fannin ɓangaren hana manoma noma a gonakinsu tare da sa masa haraji kan cewa sai sun ba da haraji za su yi noma, tare da illata dukkanin wasu albarkatun ƙasa waɗanda suke a cikin daji na hana haƙarsu, wanda kuma haƙƙin gwamnatin ƙasa Najeriya ne da kuma al'ummar da suke rayuwa a cikin ƙasa Najeriya. Illolin da Bello Turji ya yi tabbas sun wuce adadi, nan kuma ɓarnar da yau gwamnati da al'umma waɗanda suke rayuwa a cikin ƙasa Najeriya ta wuce irga. Wannan al'amari ne ya sa har yanzu gwamnatin ƙasa Najeriya take ganin ko da an ce ta yafe masa, ko da an ce ta yafe masa, in ta kama shi fa ba za ta yafe masa ba. Babu shakka a yanzu dai al'ummar ƙasa sun damu kuma sun ƙagu akan cewa lallai Bello Turji yana da kyau a ce ya zo hannu ya kuma girbi daidai irin abin da ya aikata. Sai dai a daidai wannan lokaci yadda sojojin suke ta samun nasara, wannan ya tabbatar da cewa hakika babbar dama ce wacce ta zo wa al'umma, ganin cewa da ba a samun nasarar da za a iya tunkarar Bello Turji bari har a kai mai hari ya sha da kyar. Amma a yanzu ta kai ta kawo ga sojojin Najeriya suna iya cimma Bello Turji har ya sha da kafafuwansa. To a kwana a tashi, wata rana jariri zaka ji shi ya zama ango. Lallai babu shakka wata rana hukumar sojojin Najeriya za ta yi dumu-dumu da Bello Turji a hannunta. Lallai babu shakka ɓoye-ɓoyen da Bello Turji yake yi irin na ɓera da gafiya to fa sun kusa ƙarewa a daidai wannan lokaci. Wannan dama muke so mu ce masu sauraron mu na yau da kullum, wanda kuke bibiyan mu na yau da kullum, muna so kuma Allah ku bayyana mana ra'ayoyin ku a comment section a dangane da ganin cewa shin kun goyi bayan sulhun da ake ta kirarin za a yi da Bello Turji, ko kuma kun goyi bayan shahararren malamin nan Murtala Asada akan cewa kada a yarda a yi sulhu da Bello Turji, kuma kuna goyon baya a yaƙi Bello Turji har a kawo ƙarshen satin da an fara gane lagonsa. Muna jin ra'ayoyinku ta comment section, kuma comment ɗinku da liking ɗin naku shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Kannywood TV taku ce.